Tasha tamu ta African Story, wadda muke karanto muku labaran littattafai da kuma tatsuniyoyi wanda suka shafi al'adun Afirka da kuma sauran abubuwan da suka shafi Afirka.
Mu'ujizar ɗan daji. Bayan Aminu ya yi nasara a kan aljanu, ya karɓi zoben sihiri daga sarkin aljanun, ya san cewa tafiyarsa ba ta ƙare ba. Masu tsaron bakin ƙofar masarautar sun kalli Aminu cikin girmamawa yayin da ya fita daga wurin dajin da ya shiga ba tare da tsoro ba. A lokacin da ya shiga kan hanyar dawowa zuwa Garuruwa, ya ji ƙarfinsa yana ƙaruwa. Yana kallon zoben a hannunsa, zoben ya yi haske mai ban mamaki, yana nuna cewa yana da hikima da ƙarfi. Kafin ya kai ga ƙauyensa, Aminu ya tsaya kusa da wani kogi da ke kusa da Garuruwa don shan ruwa. Yayin da yake kusa da kogi, sai ya hango wata halitta mai ban mamaki da ta bayyana daga cikin kogin. Halittar wata tsuntsuwa ce mai girma, tana shawagi a cikin iska kamar dai bata da nauyi. Tsuntsuwar ta yi masa tambaya cikin murya mai zurfi, "Kai ne wanda ya sami nasarar shiga masarautar aljanu? Meye manufarka?" Aminu ya amsa cikin nutsuwa, "Ni bawan Allah ne, kuma na zo nan ne don neman gaskiya da adalci. Na yarda cewa babu wani ƙarfi da zai rinjayi ikon Allah, kuma yanzu nake komawa ƙauyenmu don shaidar abin da na gani da na fuskanta." Tsuntsuwar ta yi wani ƙara mai ƙarfi sannan ta narke cikin iska, ba tare da ta ce komai ba. Aminu ya yi al'ajabi, amma ya ci gaba da tafiyarsa zuwa ƙauyen Garuruwa. Zuciyarsa tana cike da tunanin abubuwan da suka faru da kuma irin al'amuran da zai fuskanta idan ya dawo gida. Lokacin da Aminu ya dawo Garuruwa, kowa ya taru don ganin jarumin da suka ji labarinsa. Mutane da dama sun yi mamaki da jinjina akan abin da ya faru, amma wasu ba su yi imani cewa ya shiga dajin aljanu ba. Wasu sun ce shi ɗan ƙaramin yaro ne, ba zai iya tsallake irin wannan ƙalubale ba. Amma Aminu, da ƙwarin gwiwar zoben da yake ɗauke da shi, bai damu da kalamansu ba. Lokacin da ya gabatar da zoben ga dattijawan ƙauyen, nan take suka gane cewa ba zancen wasa ba ne. Zoben ya yi wani haske mai girma da ke nuna ikon da ke cikinsa. Dattijawan suka fuskanci cewa Aminu ya shiga cikin wani abu mai girma wanda bai kamata su ƙyale shi ba. Amma duk da haka, wani daga cikin dattijan ya tsaya yana kallon Aminu cikin shakku, ya tambaye shi cikin muryar da ke cike da rashin yarda, "Me yasa ka shiga wannan masarautar, kuma me za ka yi da wannan zoben? Shin kana nufin kai ne mai zaɓen dajin?" Aminu ya kalli dattijon cikin nutsuwa. "Na shiga masarautar aljanu don neman gaskiya. Bani da wani burin sihiri ko iko da zai rinjayi mutane. Zobe da na samu zai zama shaida na gaskiya, kuma ba zan yi amfani da shi don cutar da kowa ba." Duk da wannan bayanin, akwai wasu daga cikin mutanen ƙauyen da har yanzu suke jin tsoro da rashin yarda. Sun yi magana tsakaninsu suna cewa za su ci gaba da bibiyar abin da ke faruwa da wannan zobe mai sihiri. A yayin da Aminu yake ƙoƙarin sake sabunta rayuwarsa a Garuruwa, sai ga wani sabon al'amari ya ɓullo. Wata rana, yana cikin gida, sai ya tsinci kansa cikin wani yanayi mai cike da haske da iska mai ƙarfin gaske. Iska ta fara busawa daga nesa, tana kakkarya bishiyoyin da duk wani abu da ya zo gabanta. Mutanen ƙauyen sun firgita, suna neman mafita daga wannan bala'in mai ban tsoro. Bayan ya fito daga gidansa don duba abin da ke faruwa, sai ya ga cewa halittun tsoro da ya tsammani sun sake bayyana, amma wannan karon ba aljanu ba ne kaɗai suka bayyana, akwai wasu halittu da ba su taɓa ganin irinsu ba a dajin. Suna ɗauke da haske mai tsanani, suna girgiza ƙasa tare da tafiyarsu. Aminu ya fuskance su yana da tabbacin cewa wannan karon ma zai yi nasara. Ya ɗauki Alƙur'aninsa ya fara karanta Suratul Jinni da sauran ayoyin kariya da ya sani. Amma halittun suna ƙara ƙarfi, wannan ya sa Aminu ya amfani da zoben da sarkin aljanu ya bashi. Da zaran ya ɗaga zoben yana yin addu'a, sai iska mai ƙarfi ta fara kwarara daga cikin dajin, tana fitar da wani hayaƙi mai duhu da ya kewaye dukkan halittun. Sannan a hankali iskar ta fara ragewa, halittun suka fara birkicewa suna faɗawa ƙasa. Bayan wannan fafatawa, Aminu ya koma gida tare da tunanin abin da zoben zai iya yi a gaba. Amma ba da jimawa ba, sarkin aljanu ya sake bayyana a cikin mafarkinsa, yana faɗa masa cewa akwai sauran ƙalubale da za su zo. Ya ce, wannan zobe yana ɗauke da hikima da ƙarfi da zai taimaka maka wajen shawo kan duk wani abu da zai tunkare ka a nan gaba.
Amma ka sani, abin da ka gani ba shine ƙarshen sirrin dajin ba, zai zama gwaji ga jaruntarka da imaninka. Aminu ya farka daga wannan mafarki yana mamakin irin ƙalubalen da za su zo, amma ya tabbatar wa kansa cewa tare da wannan zobe da imani da Allah zai ci gaba da shawo kan dukkan ƙalubalen da za su zo masa.